Yadda ya hau wannan mambarin, wallahi haka ya hau mambarin Annabi Muhammadu. Sun da ya ziyarci manzon Allah a shabbakin Annabi Muhammadu. Hawan ba fa hawan jiki ba ne, wallahi hawan lamunin Annabi Muhammadu ne.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zagayo da mu wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu ibamu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku mai suna Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabi na sha faɗa annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. Na sha jaddada wannan kalma don mu al'umma annabi, abin da muka sani ya zama fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ka sani a daɗa gaya ma abin da ka sani don imanin ka ya ƙara daɗuwa, ya ƙara ƙarfi. In muka duba za mu ga cewa na sha faɗa, Annabi Adam a sama ya ci ɗan icen da Allah ya hane shi ya ci. Akan wannan aka saukar da shi zuwa duniya. Ƙasar farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam ita ce ƙasar Hindu, Indiya kenan. A nan aka ajiye shi a duniya. Duniya tana daji, ba kowa cikinta, daga tsuntsaye sai dabbobi sai itatuwa da makamantansu. Hauwa a matarsa ita kuma aka ajiye ta a ƙasar Jidda, ita ce ƙasa ta biyu a duniya wacce aka fara taka ta akan ƙasa. To wa'annan guda biyun Allah ya ba su a nan suke shekara 100 a duniya. Hauwa'a ba ta ga Adam a duniya ba. Annabi Adam bai ga matarsa Hauwa a duniya ba shekara 100, haji 100 suka yi. Jibrilu Allah ya aiko shi zai samu Adam, Allah ya ce ka je aikin haji. Ya ɗauke shi ya kai shi aikin haji. Ya kewaya ya ɗawafi, ya ɗawafi ida da shi Hindu, ya ce ga hanya nan na nuna maka. Ya je ɗauko Hawa'a a Jidda, ya kata Ka'aba ta kewaya, ta ce Jibrilu, wannan ai kamar sawun Adam, ko bayan Adam akwai wani mutum a duniya? Ce babu. Daga ke sai mijinki ko Allah ya ƙirƙiro a sama ko ya saukar da ku a nan duniya, ba kowa. To Jibrilu, a kai ni gun Adam mutum da ishi. A'a, Allah bai ce in haɗa ku da shi ba. Ni dai kawai Allah ce in sauke ki, in sauke shi, kuma na sauko, na cika aiki na. Sai da suke haji 100, Hauwa tana neman Annabi Adam a duniya, Annabi Adam yana neman Hauwa a duniya shekara 100. Irin shekarun dama, ba irin wannan shekarun masu saurin guduwa ba. A wannan lokaci Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai da ya haji 100 daidai wa daida, Duk sai zo ɗawafi sai roƙi Allah ka haɗa da mata ta Hawwa'a. To ran nan sai a bizo ƙarshe. Annabi Adam yana ɗawafi, yana ɗawafi, yana ɗawafi, sai ga Hawwa'a ta taho. Tana tahowa sai ta hango Annabi Adam. Shekara ta 100 tana roƙon Allah haɗa ta da mijinta a nan duniya. Amma da ta ga Annabi Adam, Hawwa'a sai ta ƙi ƙarasowa, sai ta juya baya kamar ma bata san Adam ba. Annabi Adam kewaye wannan da zai sai idan sai kalli Hawwa'a. Sai dai ya ɗawafin, Hawwa'u, Hawwa'u, gani nan, ita fa a guje. Jibril ce, kai Adam, ina ma inda ta kalle kau da kai, ta kau da kai, kai ma ka kau da kai. Da mata ne za su rinka bin mazaje suna son ku, kuna kau da kai, amma tun da ka bi ta a guje, ku za ku yi taɓin su a guje, za ku rinka musu. Ba gashi ba, haka ake yanzu ko? Haka ake yi ai. Ai da Adam ya watsar da ita shikenan, kaga ma. Amma tun da aka tabari shikenan, sai ku mazan ku yi ta bin. Duk wannan ƙarfin da Allah ya ba ku sai ya zama kuma ku za ku biyayyas. Ya ɗauke ta suka koma Hindu. Suka samu shekara ɗai, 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 shekara 900. Ga shekara 900 ga shekara 100 nawa kenan? Shekara 1000 Annabi Adam ya yi shi da Hawa a nan duniya. Annabi Adam matarsa ta rinƙa haihuwa bi, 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 ba ta taɓa haihuwa ɗa guda ɗaya ba. Sai ɗa na ƙarshe Annabi Shisu ɗan Adam, shi kaɗai da izo guda ɗaya. Kuma abin mamaki, in ta haifi 'ya'yan guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, in sun shekara sai a haɗa su aure. A lokacin uwa ɗaya uba ɗaya ake auren, saboda ba mutane dole sai an yi haka. Kuma shekara ɗaya fa, saboda tsawon shekarun wancan zamanin da kwanansu, shekara ɗaya tak ka isa aure, ka balaga. Duniya ta cika da mutanen zamanin Adam, ya zama 'ya'yansa ne kawai da jikokin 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 jikokinsa. Annabi Adam a shekara 1000 ɗin nan, Allah ya aiko shi cikin al'ummansa, ‘ya'yansa kenan, ina ta gwagwarmaya, ina kiransu kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Adam littafi 10 ɗai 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 daga sama Jibrilu irin ƙasaukan warƙa bayan warƙa, sai da aka ba shi littafi 10 daga Allah. Ya samu mutum 40,000 masu imani shi Annabi Adam. Akwai ɗansa na ƙarshe Annabi Shisu, sai ya gaji annabtas. Da ya gaji annabta, Annabi Shisu shi ma ya ɗora akan kiran, sai da ya samu shekara 950 Annabi Shisu yana kira kan kalmar la ilaha illallah, yana cusa mutane la ilaha illallah. Shekara 950 aka saukar mar da littafi daga sama ɗai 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 ƙwaya 50. Ga littafi 50 ga 10, haɗe mun nawa kenan? 60. Littafi 60 ɗa da uba Allahu ya sauka musu daga sama. Ya samu mutum 45,000 masu imani. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya ina gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar mar da littafi ɗai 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 guda 30 daga sama. Ga 30 ga 60 nawa kenan? 90. Annaba uku, littafi 90 Allahu ya saukar musu. Ya samu mutum 180,000 shi Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Ibrahim ƙwaya 10 ne, ga 90 ga 10 haɗe mun 100. Annaba huɗu, littafi 100 Allahu ya saukar musu daga sama, Jibril ya kawo musu. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana gwagwarmaya akan kalmar la ilaha illallah. Ya sa mutum 160,000, aka ce shi ma 180,000 ne. Attaura Allah ya saukar wa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawuda ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Littafi nawa kenan? 100 da ƙwaya huɗu Allahu ya saukar. To annabawan nan na Allah, wannan littattafai 100 da guda huɗu ba kuma saukar da littafi daga sama ba. Dama Ƙur'ani shine na ƙarshe. Duk annabin da izo na sha faɗa zai ɗora akan wa'annan littattafan ne da Allah ya saukar. Misali, akwai Annabi Suhununu da ya zo kaga ɗorawa ya ba a ba shi littafin kansa ba. Annabi Sha'aya ɗorawa ya Annabi Armaya'u ɗorawa ya, Annabi Iliyasa ɗurawa ya, Annabi Lugu ɗorawa ya, Annabi Muhumatasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Hubaldu ɗorawa ya. A taƙaice duk annaba nan 313 Allah bai saukan musu da wani sabon littafi ba. In sun zo akan wancan littattafan za su tafi, saboda yana tafiya kan kalmar la ilaha illallah ne. Amin. To wa'annan annaba na Allah kaf ba ɗan shekara 100. Duk annabin da ka gani Allah ya ƙirƙiri ba ɗan shekara 100. Daga shekara 200, shekara 180, shekara 1000. Annabi Nuhu ma shekararsa nawa? Ƙur'ani ya ce 1000 ba 50. Kuma da shekara 40 aka aiko shi, kaga 1000 ba 10. Amma in aka haɗa mutum 30 a nan ƙarfafa cikinmu, in Annabi Nuhu ya danƙe ka ya riƙe ku, ba ku iya kwacewa. Shekara 1000 ba 10. Saboda ƙarfin da ai sadauki ne wannan Allah ya bashi. Kaga in ka duba dukkan annaban Allah haka suke, amma kaga shi Annabi Muhammadu, dan Allah ya nuna ma girmansa da falalarsa da darajarsa, a shekara 23 ya musuluntar da duniya. Gabas ta karɓa, yamma, kudu, arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya duk sun karɓi la ilaha illallahu a hannun Annabi Muhammadu. Duk gashi na Ummu Zubari, manya-manyan mujalladan littattafai duk sun rawaito. An gane. Kaga in ka duba shekararsa 13 a Makka, 10 a Madina, ga 10 ga 13, nawa kenan? 23. Annabi sadda ya sauka a duniya, wallahi duk duniya ba a sallah. Duniya gaba, yamma, kudu, ba mai sallah mutum ɗaya a duniya wannan zai haka gaban Allah ya gaida Allah, babu a duniya gaba ɗaya. Duk littattafan can an baddala su, an gayyara su, an jirkita su, an hautsuna su, an sa shirka a cikinsu gaba ɗaya. Duk littattafan nan wanda ake ganin da ya zo za a seta ba za a yi shirka ba, yana zuwa za a sai sabuwar shirka ma ta balle. Shine Annabi Isa ɗan Maryam. Yana zuwa sai sabuwar shirka ta faru, wanda shi gani ake yi in Annabi Isa ya zo, saboda akwai labarrukansa a cikin littattafan da suka rigaye shi, sai ake ganin Isa yana zuwa zai seta kan kowa. To da izo kuma ayar da Allah i bayar a kansa i nuna, sai kuma ayar ta zama shirka. Shi samu al'umman manzan Allah sai mu gode wa Allah, duk girman nan na annabi ba ma cewa shi Allah ne, ba ma cewa kuma ɗan Allah ne. Ko muna faɗa? Za mu ce bawan Allah ne, sai mu ɗora abin da Allahu i bashi, mu ce a sama ko a ƙasa, duniya ko lahira, ba kamar Annabi Muhammad. Ka Ahmadu lam yunsha'a wala huwa yunsha'u. Kamar manzan Allah a taskar la ilaha illallah, Allah bai ƙirƙiri irinsa ba ko ba zai irinsa ba. Akan wannan muke dasa kalmomin da Allahu i bashi, kuma duk abin da zaka faɗa Allahu ne bashi wannan abu. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabin gwagwarmaya, ya zama nabiyul malahimi, annabin ɗauki ba daɗi, ya dage sai ya dasa wa al'umma kalmar la ilaha illallah. Shi sa in ka duba za ga a Maka ai ba addini ba, a Maka ba addini ba, kaga ba a yi sallah guda biyar a Maka ba, ba a taɓa azumin Ramadan sadda Annabi na Maka ba, ba aikin haji, gumaka ne a cikin Ka'abar, babu zakka guda ukun nan, ko ta noma ko ta dabbobi ko ta kuɗi, babu a ina a Maka ba ai ba. Duk zaman nan na manzo Allah ba kai ba abu, ko aya ta sauka ga ta ba ta aiki sai da aka dama Madina, sannan wannan aya ta fara aiki. Amma a Madina a nan aka kafa komai. Kaga a Maka sai ga mutum ɗaya yana da mata 10, yana da mata 30. Amma da aka dawo Madina ana aka rarrage, aka sassaita, aka gyaggyara komai. Annabi sai da yaƙi ɗai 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 guda 77 a birnin Madina tsakanin ayari da yaƙi. Guda 27 Annabi ya fita filin fafata yaƙi haka ya tsaya. A cikin 27 ne ya riƙe takobi a guda tara. Ya kai sara aka kai masa, ya kashe mutum ɗaya, Ubayy bin Halfi, shi kaɗai manzon Allah ya taɓa kashewa. To kaga a wa'annan shekaru na manzon Allah haka ise ta kowa da kowa, aka tsara komai. To in mun duba za mu ga cewa mu al'umma nan mu gode wa Allah. Shi yasa na ja hankali da wannan shimfiɗa.
To an ce za a yi magana kan fatauci, to da ni ba fataucin zan ba. Allah to ai amma tun da su sun ce fatauci za a yi, ai dude maganar manzon Allah ce. Game da fataucin annabi, in an duba za a ga annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana Makka, tun yana ɗan shekara 8, kakansa Abdulmutallib ya riƙo hannunsa izo gun shaƙiƙinsa, shaƙiƙin mahaifinsa waye? Abu Ɗalibi. Ice kai Abu Ɗalibi ya ka dama ɗansa ne. Ice mahaifinsa Abdullahi ka sani ya yi fati, kai ne shaƙiƙinsa, uwa ɗaya binta uba ɗaya, ni Abdulmutallib. Wannan ɗan ka riƙe shi, ka ɗauke shi fiye da ɗan cikinka. Ice to baba an gama, dama ni mai ƙaunarsa ne, sai dan ƙashi a hannunsa. To tun da ya hau hannun Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ike hannunsa, ana nan ana nan. To mutanen Makka suna da wata al'ada, al'adar mutanen Makka, idan ɗansu ya samu shekara 25 cif, watan farko da zai hau na kan 25, to duk wani ɗa a Maka ba za a sami igiya murtuke ke ‘ya'yan ta kama, sannan sai a zuwa sa kalama ka ta ƙogo a ɗaure, a samu matasan Maka su kewaya da shi ana dungure makai, gidanku sun kasa ma aure, kai kuma ka kasa sana'ar da za ka nemo kuɗin kai aure. Haka ake a Maka. To Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ya ga annabi ya shekara 24, wata ruwaya da wata 6, kaga saura wata 6 ya shiga 25. Kuma Abu Ɗalib iga duk dangin nan na annabi yayyen mahaifinsa ba wanda ya kula cewar annabi ya aure, kowa ya zira ido. Abu Ɗalib sai kama hannun annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai kai shi akaba, ice zauna mun a Ka'aba kar ka bannan. Ice to. Abu Ɗalib ida gida sai ya ce ina Hujilu ɗan Abdulmutallib? Ice gani. Ce zo. Ina Mugiratu ɗan Abdulmutallib? Zo. Ina Haris ɗan Abdulmutallib? Zo. Ina Hamza ɗan Abdulmutallib? Zo. Ina Abbas? Zo. Ina Abu Lahabin? Zo. Ina Makamu? Zo. Ina Kusamu? Zo. Wa'annan yayyan Abdullahi ne, mahaifan annabi Muhammadu, babansu ɗaya gaba ɗaya wa'annan da lissafa. Yace duk ku samu a Ka'aba. Suka samu Abu Ɗalib, sai suka tadda manzo Allah a zaune ya jingina bayansa da jikin Ka'aba. Suna zuwa suka ce yaya ka ce mu zo? Yace eh, ga ɗan ɗan autanku, mahaifinsa shine ƙarami a cikinmu, kuma gashi aurensa ya taho, amma na ga ku yayyen mahaifin nan nasa kaf ba na ya tada hankali akan ai aure. Kun san al'adar mutanen Makka, duk da dai ni wannan ɗan ba wanne sai kewaya da shi a Maka, amma kafin wannan ta zo, tun da an wa ɗan can gidan, ɗan can gidan, ɗan can gidan, ɗan can gidan, me zai hana mu mu toshe wannan maganar? Muna da abun da za mu komai inda kuke matasan nan haka. Suka ce to ya za a yi? Sai wanda gaskin su ce to ni ina ba da shawara, me kun ai masa aure kai tsaye, a nema masa wata sana'a ma wace shi annabin zai rinka yi. Aka ce eh to kuma gaskiya ne, to ya za a yi a nemi sana'ar? Sai wani ce to ga shawara, an ji Abu Lahabin na cikin tabbar ya dawo na Allah ya tsine masa ɗin nan. Sai ce ni shawara ta a kai shi gun Umayyata ɗan Halfi, shine shugaban 'yan kasuwan Maka kaf gaba ɗaya. Sai Abbas ya ce a'a, ai Hamza ya ce a'a, ba za a kai shi gunsa ba. To a kai shi gun Walid ibn Mugira, ya ce ba za a kai shi ba. Ya ce to na kawo mutum biyu, ko ku kawo wani. Sai Abbas ya ce ni ina ganin ma a haɗa shi da mace manta bai sana'a. Mace aka ce eh, mace a Maka eh, wace? Sai aka ce akwai Atika, akwai Atika, akwai Ruqayya, akwai Khadija bintu Huwailadu. A wayannan mata wace ya kamata a kai annabi ta bayi sana'a? Sai aka ce Khadija. Tsakanin yara da bayi da kuyangi da abokan mu'amala mutum 40,000 ne suke cin abinci a ƙarƙashinta. 40,000. Na taɓa faɗa na ce ka je ka duba Al'anwar wal Misbah fil Afkar na Ahmadul Bukari, babun cinikayyar annabi Muhammadu. 40,000 ne ke ƙarƙashin Khadija. Duk kasuwar da ka je a zamanin akwai yaranta a ciki. Ka san ko namiji ne zai ke da yara 40,000, in ka kalle shi ka kuma kallonsa. A ce wannan mutum 40,000 suna cin abinci a ƙarƙashin kasuwancinsa, yaya? To haka Khadija take. Sai aka ce eh to yayi, a kai shi wajenta, ku zo mu ta baka ci. A'a, Wakilci kawai za a yi. Ita Khadija in dai yaronta ne, ko laifi ne da shi aka ce yaron Khadija ne, to ba za a kama shi da laifi ba. Sai aka ce a wakilci da wadawa za a je a nemo sana'a gunta. Sai aka ce, sai Abu Ɗalibi ce za ni, Hamza ice gani, Abbas ice gani, su uku kenan. Ce duk ku ku zauna, abin da muka yi kwaji labari. Suka ɗau doki, ba inda suka tsaya sai ƙofar gidan Khadija binta Huwailadu. Suna zuwa, yaronta Mai Saratu yana ƙofar gidan a zaune, yana ganin sun sauko da daga wakai, da yake 'ya'yan gidan Hashim duk inda za su za ga da ƙarfi suke tafiya tamkar mayaka. Suna zuwa, wani tsalle da kan dokin kamar sai da namu ta baya ma ya sauka shi, kamar kai guduma ka juya haka sai da Hamza yake yi, da yake sadauki ne a cikin Makka. Duk suka sauko gaba ɗaya, Mai Sar sai ya faɗa ciki. Ya shugaba ta kai? Ta ce na'am. Kuna da matsala da 'ya'yan Hashim? Ta ce a'a. Ya ce aiko na ga Hamza, na ga Abbas, na ga Abu Ɗalib sun zo ƙofar gidan sun sako akan doki da fusata. Ta ce ba da matsala da su ai. Sai ga yaro ya shigo, ana sallama da Khadija 'yan Huwailid 'ya'yan Hashim. Ta ce ku ce ina zuwa. Ta ɗau mayafi ta yafa, tana leƙo, a marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum, lale lale, sannunku da zuwa. Su Hamza ne, ai bai kamata ku zo gona ba, ku ya kamata a ce na zo 'yan manyan gida wajenku, ku ne masu Ka'aba, masu Zamzam, masu Maƙama Ibrahim, masu Safa da Marwa, masu dutsen Abaka Baisu. Sau bayan kiwa ga barin gidanku, wancan ya tafi, wannan ya zo, wancan ya tafi, haka ake a gidanku. Ai turuwa za ku in zo kawai. Suka ce a'a, wata buƙata ce ba za ta biya ba sai da neman biyan buƙata, domin alfarma muka zo nema wajenki. Ta ce ku ko wannan wace alfarma ce kuke nema? Suka ce alfarmar da muke nema, akwai ɗan ƙananmu, muna so ki bayi sana'ar da zai yi. Ɗan ƙanan ku wanne ne? Ɗan wajen Abdullahi ne, muke so ki bayi sana'a. Ta ce yana ina, kun zo da shi? Suka ce a yana gida. Zan iya ganinsa? Suka ce za ki gan shi. Hamza zai tafi, sai ƙanan Hamza Abbas sai ce a yaya tsaya ban jin ki, ɗauki doki sai ya tafi. Ya je ɗakin Abu Ɗalib inda manzan Allah yake kwanciya. Dama akwai wani karan gado na alkama da katako, shi aka ɗora kan karan gadon, da tabarma karauni da buzu da matashin kai, rabinsa kaba rabinsa auduga, a kai manzan Allah yake kwanciya. Duk wanda ya ce ma annabi ya taɓa kwanciya kan katifa, ka ce makarya yake. In yi kwanta nan in yi soke shi, sai ya juya nan ya soke shi akan wannan matashin, bai dai saki duniya gaba ɗaya ba, a'a. Dan an ce wata rana Aisha babanta ya bata irin bargon nan ƙato mai laushi, sai ta ninka shi gida huɗu ta shimfiɗa manzan Allah kan gadansa. Da yana zuwa ya ɗora hannu lubus, iji laushi, sai ya ɗauke ci. Aisha, me wannan? Ta ce a Abubakar ne ya kayan shi, sai na ninka na shimfiɗa ma dan ka ji daɗin kwanciya. Ya ce haba Aisha, a duniya ai a duniya ba a jin daɗin bacci, lahira tana jiranka. Aisha, sai ka tsallake abu huɗu za ka iya bacci. Ka tsallake zaman duniya, ka tsallake kwanciyar kabari, gwagwarmayar alkiyama ka tsallake ta, ka tsallake saraɗi, to daɗi yana gaba, a nan ake jin daɗin. Amma Aisha, ba a nan duniya ba. Shi sa annabi nasi ya nuna cewar annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wallahi idan dare ya yi, kai sahabbai da kansu ke cewa da Allah mu dan ƙyale shi shiga ya huta. Idan ya shiga gidan, mai kon ya huta, ɗayan dare tana yi sai ya miƙe zaune. Aisha, ba ni butan nan ta duma, sai ta ɗauko ta bashi. In yi alwala sai ya dukufa gaban Allah. Aisha ta ce ya Rasulullah, a tukallufu haza, ka ɗora kanka wannan. Ala Aisha, ba ni Allah ya ƙirƙire ni yace a sama ko a ƙasa ba kamata a gunsa. Afala akuna abdan shakuran, ba na zamo bawa ne mai godiya ga Allah ba? Abin da yake so na fi kowa yi. A nan zai dukufa, wallahi sai ta kai kafa manzo Allah tana kumbura saboda jini, saboda tsayuwa gaban Allah. Kai sai da Allah ce baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu so kan ma da Qur'ani dan ka rinka wahala ba, ka rinka dan huta. Allah da kansa yace dan yi ka hutawa. Shi yasa ake so a koyi da annabi. Ba a ɗaukar tun farkon dare har ƙarshe kai ta bacci, ba a yi.
A'a, ka sassauta. In dare ya ɗanyi haka ka je kai bacci, in can ya tashi ka tashi, ka ɗan duƙufa gaban Allah, kai ma ka roƙi wasu abubuwa, tunda akwai aiki a gaba. Dan annabi ya ce as-safaru ba'idun wal hamlu saqilun wal hakim rabbil alamina. Ya ce tafiya fa zuwa alkiyama da nisa fa, ku kula, haka annabi ce akwai nisa. Ya ce kuma kayan mai nauyi ne, mai hukunci ubangijin talikai ne. In ya ce kayi kaza ba musu kayi, shikenan magana ta kare. Wannan ta sa Abbas izo kan gadon da annabi ke kwanciya gidan Abu Ɗalib, ita ran annabi baya nan. Ya fito daga nan sai i gangaro wata gona ta Hashim, sai ya tarar da mutanen Makka sun kuku da wajen, sun sa tukwane, sun ajiye kayan ganguna da tsimi irin na giyan nan. Sai ga annabi baya nan, sai ya je saura ta Hashim, ita ran annabi baya nan. Sai ya gangara kwarin Abu Tsahi, yana gangara shi sai na Abbas sai hango annabi a cikin ciyawa a kwance, jardan zallan ƙasa, annabi ya kwanta a kanta. Ka san shi annabi mafi yawancin zamansa a ƙasa nan, kamar nan sa annabi sai zamansa a nan ba ruwansa. In an ce ya Rasulullah sai ce ciki fa za a samu. Abin da maza Allah ke faɗa kenan. Wannan yana yi duk dan ai koyi da shi. Kar ka ɗaukan ka kai wani ne za ka dawoma a duniya ko kaza kaza, ba haka ba ne. Wannan ta sa sai da na Abbas da ya hango manzo Allah sai ajiye dokinsa a nan, igangara da niyyar ita so annabi. Ina zuwa dab da annabi sai ga wani maciji ya kai tsawon dogon dabino ya nannaɗe jikin annabi Muhammadu tun daga ƙafas har zuwa kan annabi. Wannan maciji ya fasa kai haka ya faɗi, ya seta goshin annabi kamar zai sara, yana haka da kansa. Sai na Abbas hankalinsa ya ta sai dawo da baya, ya ɓallo itace ya kankare shi igora, sai duka ƙasa, ina tafiya a hankali a hankali, yana so in lallaba i doke kan macijin dan ya kwaci annabi. Sai da ya je dab da macijin ya haka da sanda, macijin sai ya buɗe bakinsa haka, ya buso wata iska ta rakici sai da na Abbas a sama shi da sandar. Ta tabu da shi wu ta je ta buga shi jikin dutse, aka ce jikin bishiya. Sandar ta faɗi, sai da na Abbas ya suma, annabi Muhammad ya farka, macijin kuma ya ɓata. Annabi da ya miƙe sai ga amminsa can a kwance, ga sanda kusa da shi. Igangara ya taɓa ƙafarsa, Amina, Amina, Abbas ibu ido. Ina kwance a can na ganka anan a kwance ga sanda kusa da kai. Ice ya ɗana, wannan sandar da ka gani na gangaro don in tashe ka, da yake da ni da Hamza da Abu Ɗalib mun je gun Khadija a nemo ma sana'a. Ta ce tana son ganin ka, na je duk inda zan same ka ban same ka ba, tun daga gida na je gona na je saura na gangaro nan sai na hango ka a kwance. Na zo zan tashe ka na ga wani maciji ƙato mai abun mamaki, da na firgita ma ba dan san da nake ma in ƙwace ka ba da guduwa zan da baya. Amma duk da haka na lallaba na ɗauki sandan nan da ka gani wannan da kake magana kanta dan na doke kan macijin in cece ka, sai iska ta taso a sasannin ku biyun, kai da macijin kenan. Ya buɗe baki busa ni, ta ɗaga ni sama, bayan da ta buga ni sai ana sai ce ya Amina, ai wannan da ka gani ba maciji ba ne, mala'ika ne Ubangiji ya aiko shi ya kewaye ni, duk wani abin ƙi bai sai tsallako isame ni ba. Amin. Sai na Abbas ce wallahi wannan ba ita ce farkon karamar ka ba. Lokacin da aka haife ka kwananka 40 kana Bani Sa'ad gun Halimatu Sa'adiyya wacce ta tafi ta shayar da kai, na je in ziyarce ka in gaida Halimatu Sa'adiyya da magariba, sai ta ce da ni kana cikin ɗaki, in je in gani. Ina zuwa sai na buɗe bulabulan na ganka kayan rigingine a kwance a kan tabarmar karauni, sai na ga saman ɗakin an yaye shi, na ga wata tun daga sama watan nan ta bayan da ya tsaya sai kusa da kai. Sai na ga amma watan nan in kai dama da ƙafarka sai watan ya dama, in kai hagu da ƙafarka kana rigingine sai watan ya hagu, idan kai murmushi sai watan ya dare yi murmushi irin wanda kake yi. Ƙali Iyal mai ashafa ma ya kawo wannan hadisin da nake magana sa anan na watan na Halimatu Sa'adiyya kenan a cikin Ashifa, dama kowa ya santa wannan. To wannan ta sa sai ce ya Amina ta ajiye ni akan tabarma karauni, sai wani ɗan tsinke ɗan muntsine ni kaɗan, Zan yi kuka, sai watan ya to daga sama ina ya Muhammadu ya Ahmadu, kada kai kuka, idan kai kuka hawayen kai zuba akan ƙasa. Idan an yi ruwa a duniya an yi shuka, har abada shuka ba za ta fito ba. Saboda sona da al'ummata da tausayin sai na zuke kuka na. Shi yasa ba a taɓa ganin annabi abu guda 11 ba haihuwarsa. Da aka haife shi bai taɓa kuka ba, irin na jirajirai da suke yi bai ba. Annabi ba a haife shi da jini ba lokacin da aka haife shi, ba a haife shi da faya ba irin ruwan nan, a'a, ba a haife shi da wannan ba. An haifi manzon Allah da iliminsa, da hankalinsa, da wayansa. Ka san wannan a duniya ake koya ko? To shi da iliminsa aka haife shi, da hankalinsa kuma da wayo aka haife shi. An haife shi da haƙoransa daidai wa daida irin na babban mutum. Ka san shi annabi a rayuwarsa ba haƙoransa ne suka rinka fito ɗaya biyu, a'a, bakinsa haƙoransa daidai wa daida suka fito. Aka samar da kwalliya idansa, an mashayi, an mai yankan kaciya, an yanke macibiya ta warke, an shafe shi da mai, yana ƙanshi a cikin alharini. Haka aka samu Annabi Muhammadu. Ba a taɓa koya masa zama ba, kawai iyawaye. Bai taɓa yin dabo ba, tafiya da zai yi kamar ta babban mutum ike yi, a nitsa ya fi babban mutum iya tafiya. Dan sai da Amina kwana nawa ta shayar da shi gaba ɗaya? Kwana 7. A kwana 7 da sai da Amina ta shayar da wa? Ta shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wallahi yana ban mamaki, in ta ɗora shi akan karan gadan, gadan katakon zai tudun haka gadan. In ta ɗora shi a kai ta kwanta ita ma, sai ta ga annabi ya koma can, ba tare ta ga sadda isa ko daga kan gadan ba, yana jinjiri kwana 7 ya koma can. Sai ta kafa mata tarko, sai ta ga yanda ike yi shi annabi ya sauko daga nan ya koma nan. In ta tashi ta kwantar da shi akan gadon, sai ta ringa dan buɗe idon ta kaɗan tana kallo ko za ta gani, kuma ba za ta gani ba, sai dai ta gan shi a can a kwance. To kaji yanda ya rinƙa mata har ta kai dai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sayyidina Abbas yana faɗan irin abubuwan da Allah ya tun yana jinjiri. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama mata 8 sun shayar da shi mama. Akwai Atika guda 3, Atika binti Hilal, akwai Atika Efalij, a taƙaice dai kuma duk 'yan uwan mahaifansa ne. Akwai Halimatu Sa'adiyya, akwai Sa'adiyya ba Halimatu Sa'adiyya ba, akwai Suwaibatul Asalamiya, akwai Umma Aimana. Waɗannan mata duk sun shayar da manzon Allah mamansu, wata kwana 2, wata kwana 1, wata kwana 3, wata sai dogon shayarwa Halimatu Sa'adiyya. Kuma a haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu wani abun mamaki da sai da Amina ta haifi manzon Allah. Akwai Shafa'u, ita ce mahaifiyar Abdurrahman bin Aufin, wannan sahabin nasa. Shafa'u sai ta taho gidan saboda ungozo mace ta taho da duk kayan da ungozo take tafiya da su. Sai ta haɗu da Safiya suna shiga gidan, sai ta ce Amina, labari da ya cika gari kin haihu. Ta ce wallahi na haihu. Mace ce ko namiji? Ta ce gashi nan dai, ni dai da zan haife shi an ce in na haife shi in samu suna Annabi Muhammad. Sai Shafa'u ta ce ai sunan ko ya kama da namiji. To kin duba kin gani? Ta ce a'a. Shafa'u ta ce to ka shi mu gani. Sai ta haka dan ta buɗa ta ga al'auran ma'aiki. Tana buɗa sai ta makanci, idan ta yi tunɗum. Sai ta ce Safiya, duba mun yaron nan ki gani, mace ce ko ba kin duba ba, ke ba duba ki gani. Bata ce mata ta makance ba. Tana buɗa ta mata makance. Ta ce a Amina, to ai ke ɗanki ne, mu karambani muka yi, ke kamata ki fara buɗa ki gani. Kowa ya ki gaya kowa don kowa ya ji abin da kowa yake ji. Kaga ba tambaya kenan. To haka ne ko? Ai dabara ce. Aka bai mahaifiyarsa, tana buɗa ta makance. Ga mahaifiya ta makance, ungozoma ta makance, ƙawar ungozoma ta makance. Shi sa sai da Aisha hadisin Buhari ta ce ba wanne ya taɓa ganin farjin annabi duk matansa gaba ɗaya. Kuma matan da suka sha da manzo Allah kalle su guda 8 ba su taɓa ganin farjin annabi ba, saboda shi bai taɓa fitsari a zanen goyo ba, bare ya gayiɗi, baya hamma, baya tumbuɗi, baya gyatsa, baya miƙa, shi annabi Muhammadu.
Duk al'adar da wani ɗa zai shi manzon Allah ba wannan yake ba, rayuwarsa daban manzon Allah yake. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sai haka da wannan wasu ɗa, wannan ɗan yatsan na tsakiya sai ya rinka haka kawai sai sira ainihin bakin mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa kawai ta ga hannu ya taho mata nan, tana tsotsa sai ta jefa kamar zuma, tana haɗiya idon tawar sai ya buɗe. Sai ta ce ke Shafa'u kuma kance ne? Suka ce wallahi mun makance. Ya bugu ba suka ce to ai Amina dan ke ma ki dan ji. Ta ce to na jini na warke. Kun san maganin warakar idan a tsotsar hannun nan. Suka taso gaba ta ce kowace ta tsaya za ta tsotsa. Aka ɗau wasu ɗa hannun annabi duk wacce ta tsotsa kamar zuma tana haɗiya idan da sai buɗe. Da suka buɗe sai Shafa'u ta ce to kin ga a bashi namiji ne ba sai an buɗa ba. To ai ke kin ko buɗa, ai buɗa ba za ta yi ba ko? Sai aka bar shi a haka. To kaga shi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi sa ake cewa shi daban ne. Irin annabi a sama ko a ƙasa babu. Laqad a'jazal aba a iladu shibihihi. Wata uwa da wani uba su bi su yi aure su haifi ɗa irin annabi Muhammadu babu. An rufe, ba za a yi ba, an rufe ai. To kaga mai wannan matsayin shine za ga ana ta magana a kansa, kowa izo da abin da zai faɗa akan manzo Allah. Kuma dama shi ƙura kowa yake, to ya ƙura annabawa, ya ƙura mala'iku, to ya kai fara hula. To fara mu fararen hula ne ma akan annabi da mala'ika. To wannan dai in yanke ta sa sai na Abbas ike ta faɗar abubuwan da suka faffaru. To ƙarshe sai ce da manzo Allah, to sai mu tafi can yanzu Hamza da Abu Ɗalib suna jiran mu a gidan Khadija, sai mu tafi. Abbas ya haka sai annabi ya taɓa ce Abbas kai amina ne, amma a tafiya ni jagoranka ne, dan tafiyar ta zama ƙarama ka biyo bayana. Kaga wan mahaifinsa ne, wan wan ma mahaifinsa ne, amma a tafiya ana so tafiyar ta gyaru a sa annabi a gaba, to za ta gyara tafiyarsa. Annabi taku uku ya rak daga wannan dajin na Abu Tsahi, da ya taku ɗaya biyu uku, Abbas ya ɗaya biyu uku, sai ga sa ƙofar gidan Khadija. Da ya ɗaya ƙafa sai ya ɗora, shi ma sai ya bi shi. Sai ya ce a'a, wace irin tafiya kai ne ya Muhammad, wannan tafiya taka akwai sauri. Sai ya ce ai ƙarƙashin ƙafata ne Allah ya sa ɗayi. Ɗayi shine na ɗaya tafiya, in za a yi mil 100 in ne taku ɗaya na gama da wannan ɗarin. Haka ƙafar annabi Muhammad take. Shi kaɗai yake da wannan dama a cikin halitta Allah. In ka an ce an yi ɗayi to shi ne ake nufi. Sannan ko baka isa ka ga annabi ina tafiya sawu yana bin sawu ba, kamar tafiya biyu ne yake cap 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 cap, haka ya tafiya annabi take. In ka zira ido haka baka isa ka ga yanayin yanda yake tafiya ba, kawai curuwarsa za ka rinka gani haka kamar yana gangarwa daga kan tudu. Haka tafiyar annabi take. Ana zuwa aka ce kai mai saratu kirawo Khadija gashi. Tana leƙo wannan ne ai na san shi, mai gaskiya, ga amana, ga alƙawari, ga shi da kirki, ba a taɓa samun mai kirki a maka irin wannan ba, in ji Khadija kenan. Ta ce wannan yaro da kuka haɗa da shi ai ba alfarma kuka zo, ni kuka yi wa alfarmas, kun haɗa da mai gaskiya ni ma zan juye in zama irinsa. Haka ta faɗa. Ku koma gida Abu Ɗalib, zan turo, zan haɗa yara a tafi da shi. Sati ɗaya ko sati biyu aka ce, sai da Khadija ta haɗa yaranta su 100 ba kaɗan. Ta ce to mai saratu ce na'am, ka je gidan Abu Ɗalib gidan Hashim, ka ce ina gaida shi, tafi mar da buhun dabino. Ka ce ɗan nan nasa da ice zai bayar a koya masa sana'a a bashi jari, i turo shi. Mai sartu ya ɗauki dabino ba inda ya tsaya sai gidan Hashim. Abu Ɗalib ya karɓe shi, ya girmama shi, ya ce wannan ji shugaba ka ji ɗan nan naka to, ya ce to ka ce na gode, na gode, gashi nan a sawunka. Wannan ta sa mai sartu izo ya faɗa. Abu Ɗalib shiga ɗaki ce to ka san mu nema sana'a gun Khadija, sai ka shirya ka tafi. Annabi ya ɗauko mayafinsa, a jikin mayafin ma faci biyu ne, faci biyu, ɗaya a nan, ɗaya kuma daga farjin ainihin mayafin. Ya ɗauko takalminsa na kaba ya ƙandare, idan na shi a ruwa ya dabara ilaushi, sannan manzo Allah ya sa kafarsa. Iyafa wannan mayafin, ya ɗaukar jalle ya ɗaura.
Ya ɗauki koren rawani manzo Allah ya ɗaura kansa. Amina na fito, ya ce mu je in taka maka. Ya mata ku 70 suka yi wada'i ban kwana. Ice to in ka je ka ce ina gaida Khadija, ina gaida Khadija, ka ce kuma na gode, na gode. Abu Ɗalib gida gida manzo Allah ya ƙarasa. Tana hasumiya sai ta hango manzo Allah. Mai sartu gashi na ya to ɗan taro shi. Ta fito, Khadija ta tsaya. Yana zuwa ta ce, a ya na ganka a ƙasa, ina dokin naka? Ice ai ban taɓa mallakar doki ba. Raƙumi fa? Ice ni ko jaki ban taɓa mallakarsa na kaina da kaina ba. Sai ta ce haka ne, kuma tafiyar da za a yi kaga dole sai akan raƙumi ko akan doki, ya za a yi? Sai ce to wanda kika ga za a yi haka za a yi. Khadija sai ta ce masa to zan baka doki ko in baka raƙumi. Sai yaronta mai sarki ce Khadija kin ga wannan da aka haɗa ki da shi, duk yaran nan naki masu yawa na birni da na ƙauye ba za ki samu mai ƙarfin zuciya irin wannan ba, jajirtacce mara tsoro. Sai ta ce kai mai sarta akwai wane, Khadija wannan ya fi shi, akwai wane ya ita lissafa manyan sadaukan Khadija ina cewa manzan Allah ya fi shi. Ta ce to ba in gwada shi, ba in gwada shi. Ta ce to akwai raƙumai da na siyo guda biyu, amma saboda faɗansu ba a zuwa inda suke, da za ka iya ɗauka da ka ɗauki ɗaya. Manzo Allah ce ya shugaba Khadija, in kin yi izini sai a ɗauka. Ta ce zo kaga shinge can? Yace ina hango shingen ga ya can. Ta ce to ka je shingen akwai raƙuman guda biyu, amma in ka shiga suka taso za su yi kanka, ka dawo da baya, kai 'ya'yan Hashim su ce an kawo ka in baka sana'a, ƙarshen ma'amala na sa raƙumai sun cutar da kai, a zo a samu matsala. Ice to manzo Allah kawai sai sa kai ya tafi. Sai ta ce mai sarauta ya ka isauri isauri ka bayansa, in zai sa kafarsa a shingen ka tabbatar da zai shiga to bai da tsoro, janyo shi sai a bashi wancan raƙumin ya fi sauƙi. To Annabi Muhammadu ɗayi ne da shi, da ya sa kai ya tafi ya taku ɗaya biyu na uku sai ya zira kafarsa a cikin shingen. Mai sartuwa ya ɗan laɓe leƙo don ya ba annabi saɗau saɗau, sai ga annabi can kafarsa a cikin shinge. Ya daina laɓa-laɓa ko annabi ya man nisa. Iga annabi can sai ko idawo da baya a guje, ya Khadija, ya Khadija, ai ya shiga gun raƙuman sun taso mar, sun taka sun kashe shi ma bai fa gani ba. Wai dai tunda ai ya ga cewar da ya shiga ya san kuma raƙuman ba kyau, wai an gama magana. Annabi da ya zura kafarsa a cikin wannan shinge, raƙumai guda biyu suna kwance, mafaɗata sai suka gan shi, sai suka miƙe, ya sa ɗaya ƙafar suka fara tsalle suna kuwa suna kuka. Annabi itan karo su suka daka tsalle suka ɓalla turakuna, suka yi kansu a guje, suka yi gaba da gaba, shi ya taho su suka taho, shi bai kauce ba su ba su kauce ba. Sai da aka zo dab da dab, annabi sai haka da hannunsa, ina ɗaga hannunsa guda biyu, sai raƙuman kowanne ya ɗaga ƙafarsa ta gaba guda biyu haka, suka tsaya gaban annabi. Da ya ajiye hannunsa sai suka faɗi gwarar a gaban Annabi Muhammad. Suka matso da jan jiki, suka ɗauki bakinsu suke goga a kan ƙafar takalmin manzan Allah. Annabi sai durƙusa ya riƙe leɓen wannan raƙumi, ya riƙe leɓen wannan raƙumi, ce ku ji daga ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa. Shugaban ku Khadija ta ce saboda faɗan ku ba a zuwa inda kuke, to daga yau na cire faɗan na ajiye shi ɗaya. In kun yarda zan miƙe ku miƙe, in na tafi ku biyo ni, in ba ku yarda ba ku zauna nan inda kuke. Annabi ya juya raƙumai wannan ya kalli wannan suka miƙe tsaye. Ya to yana tafiya gashi a gaba raƙuman jagob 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 ga Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam suna bin sa. A'a, Khadija ta janyo yaran can mai kibiya mai mashi mai barandami mai adda an to a ceci annabi. Yana tsallakowa daga jikin wannan abun shingen, raƙuman suka daka tsalle suka fito, sai ga Khadija da makamai. Sai ta ga raƙuman a bayan annabi da tarnaƙi a ƙafar haka da turke suna ja. Sai ta ce me suka ma? Ce a ba komai, ai tunda ubangijin Ka'aba ya haɗa da ke in kin magana za ta tabbata. Ba wayannan ne raƙuman da yake so a taba? Ta ce su ne. Ice kai ku kwanta mana. Sai gwarab gaban Khadija. Ta ce a'a haka abun yake. Ice a ba komai wannan. Ta ce da komai mana. Abun da ba taɓa gani ba a duniya, dabba raƙumi kana yi mata tsawa kana sarrafa shi yadda kake so.
To wannan ta sa sai ya ce to ya za a yi? Ta ce to ya za a yi? Wanne kake so a wayannan? Sai ya ce na ɗauki wannan kusa da ni. Sai ta ce to wannan wa za a biyawa? Sai ce a yaran ki ke kika san wanda za ki biya. Ta ce mai saratu ya ka ɗauki wancan. Ya ce a Khadija ai ni da raƙumi na. Ai wai ya san raƙumin. Ya san raƙumin ba kyau ba daɗi. Sai annabi ya ce ai tunda ta ce ka ɗau, ya ce ai ina da raƙumi ne ni fa Khadija, na san wa'in, na san raƙuman nan fa, ni ba ruwana da shi tunda ina da nawa. Sai annabi ce kaga ka ɗauka ba komai, kai bu mai saratu. Raƙumi ya tashi yana mai sarta yana matsa ina bin sai har ya jingini da mutane, raƙumin izo itunkuye shi haka ya tsaya, yi kalli mai sarta raƙumin nan shi ma ya kallas. Ta ce ka ɗauka, ya ce to Khadija na saddaka na ɗauka kawai. To saddaka waye? Eh, saddaka waye mana, abin da ya fi ƙarfin ka ga gashi kana nema ka fi ƙarfinsa. Sai annabi ce mai sartu inda za ka sa takalmin ƙafa ka ba shakka haka za ka sarrafa wannan raƙumin. To ƙarshe Khadija ta ce ta tara yaran ta ce za ku tafi da shi kasuwanci na, zan ba shi jari daidai da na mutum 40 a cikin kushi kaɗai, saboda abu guda uku da yake da shi. Kun ga a Maka yana da amana, na biyu ina da gaskiya, na uku in ya magana ɗaya ce a gun alkawari sai ya cika maka. Kuma kan wani a cikin ku yadda i jagorance shi mutuƙar yana gun wannan ya fi ka gaskiya ya fi ka komai. Ka Khadija sai ta naɗa annabi jagoran ayarin tafiyar nan da za a yi. Saboda haka aka ɗebi kayan annabi aka ɗora masa.